Masu kallon gidan talabijin ɗin Unity TV, Bashir Musa ke sake muku lale marhaban da sake kasancewa da mu a yau Litinin, wanda ya kasance 5 ga watan Satumban shekara ta 2022, inda muke kawo muku shirin namu nan na wato jaridunmu a yau. Kamar yadda kuka sani dai cewa shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke sanar da ku ababen da kanun labarai na jaridunmu na cikin gida ke ɗauke da shi a kowace rana. Masu kallonmu, idan kun shirya, a yau za mu fara yaye kallabin shirin ne da wannan jarida na Daily Sun. Jaridar Daily Sun a yau ta wallafa babban labarinta ne a yau dangane da abin da ya shafi rikicin cikin gida na jam'iyyar PDP, inda take cewa wato shugaban jam'iyyar na wato a jam'iyyar na ƙasa, wato jam'iyyar PDP kenan, Iyorchia Ayu na ƙoƙarin tsira da wato dan ce kujerarsa kenan, a yayin da wato rikicin jam'iyyar ke ci gaba da ƙara yin zurfi. A gefe guda, jaridar take cewa ta rahoto inda wato yi wasu gwamnoni da dama da kuma wasu daga cikin mambobin wato NWC, wato mambobin kwamitin zartarwa na jam'iyyar kenan na ƙasa, suna ƙoƙarin ganin cewa sai Ayu ya yi murabus daga kujerarsa na shugaban jam'iyyar, inda a gefe guda tsohon gwamnan jihar Kaduna Makarfi ke cewa fa lalle cire Ayu a kan wannan kujera na shugaban jam'iyyar wato PDP zai ƙara haifar da matsala a cikin jam'iyyar ta PDP. Har wa yau da mu duba wannan labari na ita jaridar Daily Sun a yau da ke cewa a wannan labari na takaddama na jam'iyyar PDP, za ku sami labari ne a shafi na 6 na ita jaridar wato a Daily Sun. A shafi na 2 wannan labari na cewa hukumar wato ko kuma na ce kamfanin NNPC ta miƙa kanta domin a gudanar da bincike mai kwakwa don ganin cewa an tabbatar da ikirarin da take yi na samar da wato a man fetur a kowace rana, a inda wato kamfanin ta dage cewa a duk rana ana fitar da mai ne da ya kai wato lita miliyan 68. Idan kuka duba shafi na 2 za ku ga wato ƙarin haske dangane da wannan batu na wato a inda gefe guda ita ake zargin ita kamfanin na NNPC na cewa fa lalle man da ake sha a Najeriya ba kai wato wannan alƙaluma da ita kamfanin take faɗi ba. A ga wannan labari na cewa an samu wato asarar rayuka a jihohin Neja, Lagos da ma birnin tarayya Abuja, inda aka rawaito cewa mutane 10 sun rasa rayukansu a birnin tarayya Abuja da kuma jihar Neja a sanadiyar wato a sanadiyar haɗuran kan hanya. Yayin a jihar a birnin tarayya Abuja kenan mutane 10 sun rasa rayukansu, a jihar Neja mutum 2 sun rasa rayukansu, inda kuma wasu suka ji rauni mabambanta a jihar Lagos yayin da wani bene ya ruguje. A gefe guda kuma za ku ji cewa idan kuka duba cikin jaridar na Daily Sun, musamman idan kuka duba shafi na 28, za ku ga cewa dangane da wato zaɓen 2023 mai zuwa, jam'iyyar PDP ta caccaki wato Bola Ahmed Tinubu kan wato kalamansa da ya yi na akan wato a jam'iyyun adawa. Idan kuka duba shafi na 28 za ku ga ƙarin haske. Sai wannan labari da ke cewa ana samun tashin hankali a cikin wato jam'iyyar APC mai mulki a yayin da wato Amaechi haɗa da wasu tsoffin 'yan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ta APC suka lashe takwabin cewa su fa ba za su halarci zaman sasantawa da ita jam'iyyar ke ƙoƙarin shiryawa na ganin cewa sun ɗinke dukkanin wasu ɓaraka da kan iya tasowa ko kuma da ya riga ya faru a cikin ita jam'iyyar ta APC sakamakon zaɓen fidda gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta wato APC. Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu ɗauki ita jaridar The Nation. Jaridar The Nation a yau ta wallafa babban labarinta ne har yanzu a ɓangaren abin da ya shafi wato man fetur, a abin da ya shafi ayyukan da ita kamfanin NNPC ke yi, a inda kamfanin NNPC ta ce fa a yanzu za a siyar da litan man fetur ne naira 462 idan aka cire wato tallafin man fetur da gwamnati ke biya. Wato za a siyar da man fetur a kan lita Naira 462. Idan kuka duba wato a shafi na 3 za ku ga wato ƙarin haske dangane da wannan labari na ita wato a ikirarin da ita kamfanin NNPCL kenan a yanzu da take cewa za a sayar da man fetur lita naira 462 idan aka cire wato tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ke biya. A wannan labari na shafi 28 na ita jaridar The Nation a yau ne na cewa Sufeta General na 'yan sandan Najeriya ya aike wa ita ƙasar Amurka sako na cewa babu wani barazana ga wato a zaɓen 2023 mai zuwa na Najeriya, wato zaɓen game gari da za a gudanar da shi a shekara mai zuwa na 2023. A Sufeta Janar na 'yan sanda ya aike wa ƙasar Amurka cewa ba wani barazana dangane da abin da ya shafi a gudanar da wannan zaɓe da za a yi. A gefe guda kuma wato a ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta naɗa wato a kwamiti na mutane bakwai domin wato a kare a mutuncin ita wannan ƙungiya daga wato irin a rahotanni na ƙarya da ake yayaɗawa domin zubar mata da mutunci a ko kuma kima a idanun 'yan Najeriya. Idan kuka duba shafi na 2 na ita jaridar The Nation za ku ga ƙarin haske. Ga wannan labari da jaridar ta wallafa take cewa za ku sami labari ne a shafi na 6, inda labarin ke cewa 'yan ta'adda sun kashe wani limami da mutum uku a jihar Borno. Idan kuka duba shafi na 6 kamar yadda na ce za ku ga ƙarin haske a kan wannan labari da ya shafi abin da ya a jihar Borno dangane da wato ta'addanci da ke ci gaba da faruwa a cikin ita jihar ta Borno. A wannan labari na cewa a bankuna sun rage ko kuma za su rage wato awannin da suke gudanar da ayyukansu domin rage wato yawan kuɗaɗen da suke kashewa. Idan kuka duba shafi na 3 na ita jaridar wato a The Nation za ku ga ƙarin haske. Iyakan kuma abin da za mu iya ɗauka kenan a cikin ita jaridar The Nation a yau. A yanzu kuma za mu ɗauki jaridarmu na ƙarshe wanda ita ce jaridar a Leadership. Jaridar Leadership a yau ita ma ta wallafa wannan labari da ke cewa a kamfanin NNPC a shirye take ta miƙa kanta domin gudanar da bincike mai zurfi ko kuma binciken kwakwa dangane da abin da ya shafi litan mai, yawan litan man da ita kamfanin take samarwa a kowace a rana. Idan kuka duba shafi na 26 za ku ga cikakken rahoto kan wannan al'amari. A shafi na 6 na ita jaridar Leadership a yau za ku ga wannan labari ne da ke cewa a majalisar dattawa ko kuma majalisar dattijai ta an miƙa wani ƙudiri a gaban majalisar dattijai na wato a haramta tikitin addini ɗaya, wato ya zamanto shugaba ya fito daga addini, shugaba da mataimaki su fito daga addini guda. So an miƙa wato wani ƙudiri da ke buƙatar a mai da shi doka na haramta tikiti na waɗanda za su tsaya takarar shugaba da kuma mataimaki waɗanda za su fito daga addini guda. Idan kuka duba shafi na 6 za ku ga ƙarin haske. A labari na gaba da za mu duba ko kuma babban labarin da ita jaridar wato Leadership ta wallafa a yau dangane da abin da ya shafi wato a kamfen ne ko kuma mu ce yaƙin zaɓe da za a yi a sakamakon wato a zaɓe da za a gudanar na 2023, inda kusan saura kwana 23 a wato buɗe yin wato gangamin yaƙin zaɓe kenan a hukumance, inda aka buƙaci a 'yan Najeriya suka buƙaci cewa idan aka zo gudanar da zaɓen nan ya zamanto cewa an duba abin da ya shafi wato cancanta da kuma waɗanda suke da ƙwarewa ne, ba a duba batun jam'iyya ko kuma addini ko kuma ƙabilar da mutum ya fito ba, inda har aka fitar da me yake da suna kusan wasu alƙaluma a cikin ita a gaban jaridar a yau, inda ke cewa kusan kaso 61.5 na 'yan Najeriya za su yi zaɓe ne Sabida ko kuma za su yi zaɓen su ne la'akari da cancanta. Inda a gefe guda kuma aka ce kaso 9.2 za su yi zaɓe ne sabida su duba wato jam'iyyar da ɗan takarar ya fito. A gefe guda kaso 4 ke nuni da cewa za su yi zaɓe ne sabida wato ƙabilan da shi ɗan takarar ya fito. Idan kuka duba shafi na 4 na ita jaridar Leadership, za ku ga ƙarin haske dangane da wannan labari. Labarin da za mu ɗauka a ƙarshe a cikin shirin namu a yau shine labari ne da ya shafi wato ƙasan Kenya, inda a yau ne kotun wato a babban kotun ita ƙasar Kenya za ta yanke hukunci dangane da zaɓen shugaban ƙasa, a takaddama da ya faru bayan biyo bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka yi na ƙasar Kenya. Masu kallonmu, masu iya magana na cewa laifin daɗi ƙarewa, kuma a nan ne muka kawo ƙarshen gabatar da shirin namu na wato jaridunmu a yau da ke zuwa muku daga gidan talabijin ɗin Unity TV. A madadin ɗaukacin ma'aikata na sashen labarai da al'amuran yau da kullum, dukkanin wanda suka tabbata cewa wannan shiri ya kammalu kuma ya zo muku a lokacin da ya dace. Ni Bashir Musa da na gabatar da shirin ke muku fatan alkhairi da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da gidan talabijin na Unity TV. Ma'assalam.